Wabarakatuh. Importation video 2. Wannan shine bidiyo na biyu game da importation. So da farko mun yi bayanin yadda za ka cike profile ɗinka da yadda za ka sanya shipping address naka. So yanzu kuma wannan za mu nuna yadda za ka nemi kayan da kake so ka siya. Abin da kake buƙata wajen neman kayan da kake so ka siya shine kawai ko dai ka san sunan shi ko kuma ya zamanto kana da hoton shi a cikin gallery ɗinka, a cikin hotunan wayanka. In ka san sunan wannan abin da kake so ka siya ko kuma kana da hoton shi, shikenan ya wadatar maka yanda za ka yi ka gano inda wannan items ɗin da kake so ka siya yake. Da farko in ka shigo home, idan kuka lura ga inda muke a nan, ga home, ga category, ga feed, ga kuma cart, ga account. So yanzu muna home. Menene amfanin home? Shine dukkanin kayayyakin da ake yin talla waɗanda za ka iya gani wanda suke trending. So in ka scrolling down duk za ka ta ganin kayayyaki. Misali in ka ga wani wanda kake so ka siya, ka ga za ka gan shi, sa'annan kuma za ka ga price ɗin da za ka gani a nan. Kamar yanzu wannan socks ɗin yara ne na gwiwa waɗanda suke yin rarrafe misali. So za ka ga gashi nan an sa kuɗin shi ₦543 da kobo sittin da sile 60 da kobo 6 misali. So wannan shine yanayin yanda za ka dinga ganin su, amma wannan kuɗin ba shine asalin kuɗin kayan ba. So sa'an nan za ka ga an sa free shipping. Gashi nan sold, an sa 113 sold. So wannan yana da 5 star soft beach terry baby leg ana gaya maka. Yanzu nan za ka iya shiga ka ga dukkanin wani, misali yanzu irin wannan kake so, za ka iya taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi za a fito maka da kome nashi. Amma abin da nake so ku gane, zan nuna mana yadda za ka yi ka gane shin wannan kayan kamfanin da suke ƙera wannan kayan ne za ka saya a hannunsu ko kuma 'yan kasuwa ne wanda su ma sun saya suna neman riba ne. So mafi alkhairi shine ka sayi kaya a hannun kamfanin da suke producing wannan kayan. So duka zan gaya muku, zan nuna muku yadda za ka yi ka gane cewa wannan kayan daga kamfanin da ake producing ɗin shi ne ko kuma a'a wasu kamfanonuwa ne da suka siya suke neman riba. So za ka zo ka ga hotunan shi gashi nan. Misali za ka zo ka yi bincike. Gaskiya wannan abin yana buƙatar bincike sosai. In ka ce da zaran ka ga kaya kawai za ka danna ka zo ka siya, so lalle za ka dinga siyan kayan da ba su da kyau. So akwai abubuwan da za ka lura da su. Na farko, idan ka shigo kana buƙatan kaya sai ka zo ka duba, ka ga price ɗin shi shine aka rubuta a nan. So za ka zo ka duba ƙasa, ka duba ƙasa, ka ga nan colors na kayan da suke da shi available kenan. Ga shi nan wa'annan colors ɗin guda huɗu. In ma akwai wani za ka iya dubawa in ka taɓa 'yan ɗigo ukun nan. So ga su nan, su ne colors ɗin da suke da shi. Sa'an nan a nan ga shi nan da aka sa quantity, sun sa maka suna da guda 2,988 available. In kana so za ka iya siya. So amma kamar yadda na gaya mana, Alibaba shi waje, AliExpress shi waje ne na siyan kaya ɗaɗɗaya. So wanda za ka yi amfani da shi. Amma in riba kake nema ka samu sai dai ka je Alibaba wanda za mu zo mu yi darasi a kan shi ma. So a nan yanzu kaga adadin colors ɗin da suke da shi, akwai kalan da kake buƙata. So ga shi nan delivery ɗin nan, za ka ga delivery ga shi to Nigeria. So ga shi free shipping ne. Free shipping ne wannan, za a iya kawo maka shi har gida ba tare da an karɓa maka ko ƙwandala na saya na kuɗin kawowa ba. Amma sharaɗin shine idan za ka sayi guda ɗaya. Amma da zaran za ka sayi fiye da guda ɗaya kuma sai ka ba da abin nan, sai ka ba da kuɗin shipping. So nan sai suka nuna maka cewa idan ka taɓa kan shi za ka zo ka gani. A nan za ka ga gashi nan a free shipping ɗin. A haƙuri. A free shipping shine za su kawo maka in ka siya a yanzu zai zo maka on 11 May. 11 May zai sauka A inda kake da buƙata. So amma idan kana so a kawo maka shi da wuri-wuri, shine zai sauka a 31 of March. 31 of March shi kuma za ka biya ₦1,133. So abin da za ka biya kenan, za a kawo maka shi da sauri a wannan date ɗin. So in kuma baka buƙata, ba sai ya zo da sauri ba, za ka siye shi a free shipping. So shine za ka bar shi sai on 11 May zai sauka. So wannan shine inda za ka siya wannan, shi kenan, sai ka zo ka sa apply. In kuma ka canza shipping, za ka zo ka taɓa nan, ka ga wannan ɗigon ya dawo nan, sai ka sa apply. So misali yanzu ka ga yanda ake yi, yanda ake gane shipping, free shipping ne ko kuma abun nan ne za ka biya a kawo maka ne. So in free shipping ne yana da bambanci da lokaci da kuma wancan. So sa'an nan kuma idan free shipping ne, baka da yanda za a yi ka dinga bibiyan kayan ka ga sun kawo waje kaza, sun kawo waje kaza, sun kawo waje kaza. Sai dai kawai in ka saya ka rabu da shi har sai ka ga an kira ka an ce maka kayanka sun zo. Amma in kai sa in za ka in ka ba da kuɗin shipping kuma, za a baka daman ka tracking ɗin kayanka, kana bibiyan su, kana ga sun zo waje kaza, sun zo waje kaza. So wannan yanzu sai mu duba nan, za mu ga reviews. Wannan reviews ɗin mutane kenan. Kun ga an bashi wannan abu, abin yana da kyau sosai tun daga shi an bashi five star. Five star wannan very important, ka dinga duba star ɗin da aka ba kaya. So yanayin yanda kuka ga an bashi five star ɗin nan, hakan ya nuna cewa lalle kaya ne masu quality. Gashi idan kuka duba nan za ku ga nice two, beautiful one, very good one, high quality one, gashi nan small note, gashi nan duka ga su. So idan kana kula da wa'innan, in kana so za ka iya zuwa kamar wa'innan hotunan live ne, wa'inda suka siya ne ya sauka a wajensu. So za ka zo ka iya dubawa ka ga gashi nan sun saya, bayan ya zo wajensu suka ɗauka suka yi review ɗin shi, suka nuna ga abubuwan da suka gani. So wannan live ne. So haka kuma nan za ka zo ka karanta ka ga menene da sanadiyan da wannan ya ba shi star. Ya ba shi star, za ka zo ka karanta, gashi nan dukkaninsu za ka zo ka karanta. So wannan question and answer babu ko ɗaya game da wannan kayan. So ga su nan, wannan duka abun da ya danganci wa'innan kayan ne. In kana da buƙata za ka iya ƙara dubawa, gashi duka nan. So amma a nan abin da nake so in nuna mana a game da neman kaya ingantattu. So za ka zo nan ƙasa nan inda kuka ga wannan manyan rubutun, yana nufin shine asalin sunan kamfanin da suke da wa'innan kayan. Gashi nan Hello Kids Star a Store, Hello Kids Store, gashi nan. So sai ka zo ka taɓa kan shi, shine za ka duba asalin shop nasu. Za ka duba cikin shagonsu. So za ka zo ka duba, za ka duba idan ka ga kayan da suke saidawa nan yanzu cikin shagon ne. Idan muka duba nan, gashi nan home. Idan muna so za mu shiga all items, sai mu taɓa. So idan ya buɗe mana, za mu ga dukkanin kayayyakin da suke saidawa. Idan har muka ga kayayyakin dukkaninsu ya shafi kayan yara ne, to lallai shi wannan kamfanin shi ke producing ɗinsu. So amma idan muka ga kayayyakin ya zama combination, akwai irin ga kayan yara, ga kayan manya, ga phones, ga menene, kayayyaki daban-daban. To hakan ya nuna cewa su ma wani shago ne yake saro kaya ya zo ya ɗora a kan AliExpress yana samun riba. So amma kamar wannan in muka duba za mu ga dukka kayan wasan yara ne. Duka kun gani kayayyakin yara ne duka. To hakan ya nuna cewa wannan shagon shi su ne suke producing kayansu da kansu. In ka siya, ka siya daga direct masu producing kayan ne. So kaga wannan sunan shagon kenan, Hello Kids Store, shine wannan. So nan kaga za ka zo ka ga mutanen da suke following ɗinsu ko kamfanonuwa da suke following ɗinsu, ga su nan wajen 11,639. So ga shi nan positive feedback. An musu positive feedback har wajen 96.6. So kaga wannan ya nuna cewa suna da trust daga wajen mutane.
So za ka zo ga shi nan duka kowanne kuma za ka ga price ɗin shi. Kowane kaya za ka zo ka ga price ɗin shi a wajen. Ga price nan idan free shipping ne, idan kuma ba free ba ne, duka za ka gani. Amma yawancin kayan wannan shagon za ku samu free shipping, free shipping. So wannan kenan. Kaga mun gano inda yanda za mu gano cewa shagon nan lalle su suke producing wannan kayan, ba su ma sarowa suke ba. Yanzu kamar yadda muke home ɗin nan, gashi nan za ka zo kana dubawa. Wannan ganin daman ka ne ka ta scrolling kana dubawa, kana dubawa, sai ka ga kayayyakin da kake so. Idan ka ga kayan da kake so shine kawai sai ka taɓa kanshi ka je ka duba. Na farko za ka duba review nashi. Ya mutane suka yi mai review, star nawa ne da shi. Na biyu za ka duba shagon. Shin irin wa'annan kayan kawai suke saidawa ko kuma a'a sun haɗo da kayayyaki da yawa ne? In ka ga an haɗo kayayyaki da yawa, to kada ka saya a wannan shagon. Ka nemi asalin irin wa'annan shagon da ya zamanto irin kayan ne kawai a ciki. Abu na uku da za ka duba shine za ka duba quality ɗin kaya. Za ka duba menene mutane suka yi magana a kan shi. So kada ka ga misali sai ka ga kamar irin in ce yanzu kamar yadda muka duba wannan source ɗin, kamar wannan yanzu kaga ya nuna price ɗin shi 690, sai ka je ka ga wani irin wannan exactly, amma kuma sai ka ga an sa mishi 300 ko 250 misali. So kada ka ce bari ka sai wancan ai yafi sauƙi, a'a. Ka je ka duba review nashi, yaya mutane suka faɗa a kan shi, yaya shagon yake, yaya mene mene mene. In ka bi sauƙi, to dole ne za ka dinga ganin kayanka sun zo ba yanda kake zato ba. Wataƙila ka sayi kaya kana tunanin masu kyau ne, sai ka ga wani rubbish thing ya zo hannunka. So don haka sai mun tsaya mun yi bincike akan wa'annan abubuwa tukuna. So ina ga wannan bidiyon zai yi tsayi. Bari mu yanke shi a nan, sai bidiyo na gaba kuma za mu yi bayani yadda za ka yi searching kayanka in kana da sunan shi ko kuma ya zamanto kana da hoton shi, za mu yi bayani.